To wallahi ina kira ga ya kamata tun da kan shugaban ƙasa, masu mulki, 'yan siyasa da sarakuna da malamai da attajirai, wallahi tsoron Allah, Allah ya fi ƙarfin kowa. Mu ba mu da ƙasa da ta wuce Najeriya, ko ba mu da mafaka sai ne Najeriya. Suna yanzu mu yi amfanin wannan zaɓe da muka yi na dubu tun daga 2015 har zuwa yau. Kai, tun daga 1999, mai amfanin zaɓen da muke ma'ana a ƙasar mu Najeriya? An kashe mana ba cas ba as. Idan ba mu gyara Najeriya ba, wa zai zo gyara mana? Kullum sai a ce wannan bakin talaucin da wannan yan Allah ka wadarin yan siyasa nan na da muka na yanzu ɗin nan, wallahi tun daga 1990 me ana tare da Alar Matukula don shugaban ƙungiyar alamomi na ƙasa, Hizbar Hamani Peter Qur'an a dalokar ga muke zaune.
To, akaramakallahu, me ake tafe da shi?
To, mun zo wannan fili mai albarka, muna son mai ji hankali tun daga kan shugaban ƙasar Najeriya, shi Bola Ahmed Tinubu, har zuwa kan kansila, da tsoron Allah. Sun dai lalata Najeriya, sun kashe na ƙasar mu Najeriya. Su tsoron Allah. Allah na nan, Allah na ce inna rabbaka labil mirsad, yana nan madakata. Mu ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, ko ba mu da mafaka sai ne Najeriya. Suna yanzu mu yi amfanin wannan zaɓe da muka yi na dubu tun daga 2015 har zuwa yau. Kai, tun daga 1999, mai amfanin zaɓen da muke ma'ana a ƙasar mu Najeriya? An kashe mana ba cas ba as. Shugabanni sai kwana muke wai wani ba ma goyon 'yan sandan jihohi, ba ma goyon su. In abin na Allah ne, gaskiya ake so, duk ɗan Hizba da ɗan Karota, duk dai masu ɗamara, to su ne ya kamata, wanda ba na gwamnati ba tukunma, su ya kamata a tura duk wannan kafofin aje su zama ribaɗi, su toshe kafofi. Ai addinin Musulunci haka ya ce. Amma sai ku ta
Amma ba za ku yi ba ku yi riga malam masallaci ba, duba da ai har yanzu ba a fitar da tsare-tsaren waɗanda za a ɗauka wannan aiki ba a tukuna. Wataƙila za a iya cewa daga 'yan Hizban ko kuma daga su wa'annan hukumomin da kake magana.
Abin da ya sa na ce ma duk 'yan Hizba da wa'annan su ne ake cewa suna aikin Allah. To gaskiya fi sabilillahi, da 'yan Karota da su duk wallahi ci ma zaune ne. Duk mu ba mu ga amfanin su ba a taƙaice. Me amfani? Ai ba nan garin nan za a ga a buge ka, a ƙwace ma waya, ko a yi ma me, a burma ma wuka. Dan kana kusa da dan Hizba ko dan karɓa iya cewa komi, sai dai in ka taho da mota, a nan za su iya ƙoƙari a zo a yi ƙoƙari a zo a cuce ka, a zo a. To wallahi ina kira ga ya kamata tun da kan shugaban ƙasa, masu mulki, 'yan siyasa da sarakuna da malamai da attajirai, wallahi tsoron Allah, Allah ya fi ƙarfin kowa. Allah na ce ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw lil walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihim. Wallahi tallahi Allah ba mutum ba ne. Idan ba mu gyara Najeriya ba, wa zai zo gyara mana? Kullum sai a ce wannan bakin talaucin da wannan yan Allah ka wadarin yan siyasa nan na da muka na yanzu ɗin nan, wallahi tun daga 19
La'akari da wannan jar hular ta kanka, anya ba za a ce mata turo ka aka yi ba?
Wannan jahula ta kaina da ita da aikin bazaru ɗaya Kwankwasiya ce. Mu ko ban mu ga tsiyar da ta tsinana mana ba. Lokacin mu mun yi, wallahi tallahi ba mu san irin Buhari da muka yi ma Abba gida gida ba, amma yau gashi mun zama sani ware. Kullum ba mu san har zuwa mu taɓa cin tallafin Abba ba. Har wallahi gara gwamnatin Ganduje da gwamnatin Abba, an yi ilimin tsangaya, mun dan samu wani abu. Ni kai sai aka ban buhu 12 lokacin gwamnatin Ganduje. Muka ƙi wannan gwamnati, muka yi ta abu. Yau gashi mu gwamnatin Abba ta zai mana annoba, ta zama alƙaƙai. Har yanzu wai ni Allah rama wai da ni ma ake ma sharri, a'a kaza kaza. To ai ni nan mu muka yi Allah ya Abba, mu muka yi Abba. In Abba bai gyara ba, sai ya riga na rana faɗuwa. Ni dan mu da addu'a da komai Allah kawo Abba, muka kawo shi. Amma yau ga su yan rediyo masu yan tanu na lugu-lugu ɗin nan, wanda ba canza ba a ga sunan kuma kuman nan, tun da kan kwamishin na labarai, me amfanin su har zuwa dan kautan su ƙara getso, me suka tsina ma al'umma? Kullum sai tallar Bola sunan. Ni dai Allah rama, insha Allah ba na ƙara malam ko alhaji in dai a siyasa ne wanda za ni daga Jacob sai Cikuma sai dan mun ga duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba mu gaskiya suka tsina mana ba. Ya kasa ta kashe mana. Wai nan muna da wakilai, muna da sanatoci, muna da rab rab da kasu wanda suke.
Kada fa mutane su ce dama ba aƙidar waccan aƙida ce ta kawo ka ba, martani ka zo maida wa Abba saboda da a baka ba.
Aƙida Ai aƙida an bar aƙida, waye aƙida duk yanzu? Ko shi Tinubu aƙida yake, ko Kwankwaso aƙida yake? Me yanzu dan Allah, in aka ce an tafi da wannan 'yan sanda jihohin nan, wallahi wallahi sai abin ya ƙara lalace. Kuma duk wani tsare-tsare na gani wa'annan, ɗan talaka ba zai ƙara mulki ba a Najeriya. Daga kurin wannan zai in ya gama zai jawo ɗansa ya kawo, har jikoki sai sun ƙare. Wannan me demokradiyya ce? Muna Allah wadarin demokradiyyar Najeriya. A ce kana tun na san yaƙin Biyafara, yaƙin Biyafara shekara 2 aka murƙushe shi da Inyamuri da Bayarabe da Kanuri da mu Hausawa, haka aka haɗu. Da ke muna da shagwani na arziki, 'yan arziki masu adalci. Amma yanzu mun samu mun zaɓi kanmu annoba. Duk 'yan siyasa na sai dai su saci kuɗi su tafi ƙasashen waje su aje. Ƙasashen wani mu suke tsinana mana bashi, gashi an tula mana bashi yanzu ko tsire aka da naman ɗan Najeriya ba mu biyan kuɗin. Ya Allah, Allah ka wadan wannan mutane 'yan iska.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Mu saƙon da muke, wallahi Allah ya yi sa ƙura'ata, kuma wallahi idan ba a gyara ba, in Allah da kullum muna saka sabka alƙur'ani, Allah ka wadar wannan shugaban. Allah mun yi asarar ƙura'a, kuma Allah ka lalata lamarin su. Allah ka kama shugabannin masu adalci wanda za mu samu abu. Kowa sai ka ce ka ga mutum tsoho ya tunanin sa ya tafi, ɗan shekara 80, wai shikenan.
Ku ne kuka ce a Daina zagin su ko kuma a tsine musu.
Ku daga ku sai yanku. Wallahi ni ban ƙara wani shugaban albarka in ƙara shi dan ba masu ƙaunar mu ba ne. Tun yaushe muke addu'an nan? A sai mun zaɓi kurin yan iska. Wallahi idan za ku gyara, ku gyara Najeriya. Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku ba hawa wani zai zo gyara mana Najeriya. Kurin mun zaɓi Yahuda, kuna sai da mu, me amfanin ku?